Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ta tabbata Fati Washa za ta maye gurbin Nafisat Abdullahi a Labarina. Raliya Daɗin Kowa za ta yi aure. Labarin da muke samu shine jaruma Amina Lawan da aka fi sani da Raliya a shirin Daɗin Kowa za ta angwance da angon Habibu a sati mai zuwa da yadda Allah. Inda muka samu saƙon sanarwa daga shafin jarumar, inda ta wallafa saƙon gayyatar ɗaurin auren nata. Da ya bayyana cewa za a ɗaura auren ne a ranar Juma'a mai zuwa 22 ga watan nan a masallacin Juma'a na BUK Old Site bayan sallar Juma'a. Da fatan Allah ya ba da zaman lafiya.
Daure amarya, daure amarya, daure amarya, daure kin ji amarya. Zauna da mijinki, ki zauna da mijinki, an baki mukullin ki aljannar ki mijinki, komai in ya saki ki biya ga mijinki, kin zama kin biyar mata ga mijinki, yau ya zama naki sarauniya ya naɗa ki, yanzu ke cire tuta tun da kin shiga ɗaki, yanzu ya zama naki.
Sama taro idan ya amsa mu ne gurin biki, mai rawa rawa mu cashe sai mun yi haki. Ga amarya nan da ango sun zama mallaki, Habibi ya zamo ango gurin Amina. Haba, sama, oribo, haba.
Ta tabbata dai Fati Washa ita ce za ta maye gurbin Nafisat Abdullahi a shirin Labarina bayan ganinta da aka yi a wurin ɗaukar shirin zango na 5 a wani bidiyo da Aminu Saira ya wallafa, wanda Fati Washan ta sake wallafawa a shafinta. Tun kafin a san da labarin matsala da ta faru tsakanin Aminu Saira da Nafisat Abdullahi, daraktan a watan Disamba shekarar da ta gabata, ya fito ya wallafa wani sako a shafinsa ɗauke da hoton Fati Washan, inda yake tambayar Fati Abdullahi, Fati Washa, idan ta bayyana a shirin Labari na series, wani gurbi kuke tsammanin za ta mai? Da dama an yi tunanin ko za ta maye gurbin Laila ne da ta yi aure, sai dai kuma sanin akwai matsala tsakanin daraktan da jarumar ta ke jan gorar shirin, sai aka san tabbas Fati Washa ba kowa za ta maye ba face Nafisat Abdullahi, inda kuma a yanzu ganin ta a wajen ɗaukar shirin ya ƙara tabbatar da haka. Tuna aka so a fara sakin shirin na Labari na a wannan watan da muke ciki, sai dai wata tangarɗa da ta faru ta sa aka ɗaga. Game da daraktan ya fito ya ba da haƙuri ya kuma ba da uzurinsa a wani bidiyo da rashin lafiyar wasu jaruman shirin.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Aminu Saira Muhammad, a daraktan shirin fim ɗin Labari na kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited. Ina mana fatan alkhairi, ina kuma yi mana barka da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafa kurakuranmu, Allah kuma ya maimaita mana da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairin duniya da lahira. Ina son ɗan yi wata sanarwa ‘yar takaitacciya. A watan da ya gabata na yi sanarwa akan cewa mun dawo shirin ɗaukar shirin Labari na season 5 and 6. To Allah cikin ikonsa dai muna nan muna kan aikin, kuma na yi wishing, ma'ana mun yi fatan cewa in Allah ya a watan nan, in Allah ya nufe mu, za mu fara haska shi ko da zuwa ƙarshen wata ne. To Allah cikin ikonsa yanayi na damuna, sannan daga cikin artist ɗinmu guda biyu an samu rashin lafiya.
Wanda aka samu jinkirin zuwan su location kusan na mako guda ko ma in ce mako 2. To kana naka ne, Allah na nasa. So wannan yasa dole muka ɗan samu jinkiri, amma Allah ya ba su lafiya kuma sun dawo mun ci gaba da aiki. To duk da haka dai muna ba wa masu masoya wannan shiri, masu bibiyarsa haƙuri akan cewa in Allah ya so ya yarda, daga nan zuwa ƙarshen watan nan da muke ciki za mu yi ƙoƙari mu kammala aikin. Mun yi tunanin za mu iya kammala shi tsakanin 15 ga wannan watan, yanda kuma Allah ya yarda kamar 20 ga wata zuwa 25 ga wata mu fara haska shi. To Allah ka san kana naka, Allah na nasa. Ga yanayin damuna, ga kuma wannan rashin lafiyar da aka samu. So amma dai Allah ya sa muna aiki tuƙuru, yanzu mun cimma wurin kaso 75 cikin 100, wanda muna sa ran in the next 2 weeks, in Allah da nan da sati 2 muke sa ran kammala ɗaukan shirin. To kuma in Allah ya mu fara shirye-shiryen haska shi. To amma ina ba ku haƙuri, ina ba ku haƙuri da a fahimce mu, a san kuma yanayin da ake ciki. Allah ya sa kuma jinkirin ya zama mana alkhairi. Amma insha Allahu ba za mu wuce daga nan zuwa tsakiyar wata da za mu shiga ba, watan August, daga 12 ga wata zuwa 15 ga wata in Allah ya so yadda, saboda muna sa ran za mu kammala shi ƙarshen wata na July. So in Allah ya so ya yarda, duk inda sati ɗaya aka fara shirye-shirye na tallace-tallace da wasu abubuwa, a sati na biyu in Allah ya yarda za mu fara kawo muku shi. Muna ba ku haƙuri kuma muna muku godiya da bibiya da soyayya da kuke nuna wannan shiri. Kuma muna yi ne don ku, don nishaɗantuwar da kuke da kuma so. Dan da kun ce ba kwa so, da tuni mun ajiye shi. To su ku a wurinsa ne yasa muke ta ƙoƙarin ganin kuma an yi shi da kyau kamar yadda kuke son na baya. Kuma da abu mai kyau dole sai an tsaya an jajirce, an ɓata lokaci, an rubuta abu mai kyau. Insha Allahu muna fatan za ku gamsu kuma za ku soyu da wannan shiri. Sannan kuma abu na biyu shine akwai wanda suke ta tambaya akan Labari Na kaso na ɗaya da na biyu, wasu suna so a sa musu shi a YouTube. To Allah cikin ikonsa, a lokacin baya ba mu da mallakinsa saboda mun yi sayarwa da wani gidan talabijin right na shekara 2, shi season 1 da 2. Shi yasa duk mai bibiyan mu zai ga season 3 da 4 ne kadai akan YouTube. To amma yanzu Allah cikin ikonsa a contract din namu da su ya kare. To in Allah ya so ya yarda, muna sa ran mu kawo muku shi season 1 da 2 din a tashar mu ta YouTube kadai. Za mu dinga sakinsa duk ranar Laraba, sorry, duk ranar Juma'a za mu saki ɗaya, ranar Litinin mu saki ɗaya, wanda muna sa ran insha Allah daga nan zuwa ƙarshen wata ko farkon wata mai kamawa mun gama saka muku season 1 gaba ɗaya. Daga nan kuma season 5 zai fara zuwa a gare ku. Wannan shine takaitaccen jawabin da nake so in yi a gare ku masoya wannan shiri na Labari Na. Mune muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma muna ba ku haƙuri dai a ci gaba dai mana haƙuri da uzuri. In Allah ya so ya yarda, za mu ƙoƙari mu ga mun nishaɗantar da ku kuma mun faɗakar da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidirhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage kiba da kuma maganin ƙara kiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba. Haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaɗɗe ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidirhan Beauty domin mallakar.
Sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidra Hand Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidra. Facebook ɗinmu kuma Sidra Hand Beauty, Instagram Sidra Hand Beauty, TikTok Sidra Hand Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidra Hand Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.